Da Ubangiji Ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannunku. Kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku, abin da rige ku nemi basiran masu basira ku ƙara da taku, wayan mai wayo ku ƙara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji Ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukanku. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget ɗin da ba ku iya implementing ɗin shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget, amma ba dan a aiki da shi ba. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohinku ba, na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku, ba ga tsirecin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin Suratul Nisa'i: ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko 'yan kanzagin su, ko 'yan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare su yau a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, karerai duk kun yi wannan dan ku kare su, ku yi bakin ɗinsu. Faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum alhafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa kuma ya sai zai canza wannan rahotannin na mala'iku? Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakanin shi da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. Kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar ka tafi ka tafi har ka mutu, kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara 4, a ƙara shekara 4, a ƙara 4 bayan 4, dole za ka mutu. Allah ji kan mallam Kalarawi, wata rana yana zaune na cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina mallam Kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki, ya aka yi? Ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dariya, ce a tsammanin ko ni zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka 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 haka. To amma dai ƙarshe zai mai zai yi shiru, zai je haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe kenan. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ji kansa da gafara. Yayi abu kamar da wato kakaci a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu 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 har zaka je inda huɗu kai shiru ta ƙarshe kenan. To saboda haka maganan ka zarce ma ai bata taso ba, maganan ka zarce ai bata taso ba in dai mutum na da hankali na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo akan bukatunsu za su yi tarayya da juna, amma mu ba ma iya tarayya da juna akan bukatunmu. Sannan kuma